Assalamu alaikum. Cikakkun labarai akan abubuwan da suka wakana yau a yankin Gabas ta Tsakiya tare da ƙasar Amurka. Da safiyar wannan rana da mai magana a ɓangaren siyasa na ƙungiyar Hamas, Gazi Hamad, ya bayyana yadda suka tsira daga hare-haren ƙasar Isra'ila a babban birnin Doha na ƙasar Qatar, inda Gazi ya ayyana cewa mun samu jawabin tattaunawa daga masu shiga tsakani ƙasar Qatar, inda suka samu saƙon tattaunawa daga ƙasar Amurka domin yadda za a warware rikicin da ke gudana tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma mayaƙan Hamas a yankin Gaza, inda muka hallara tsakanin masu ruwa da tsaki domin tattaunawa akan yadda za mu shawo ƙarshen matsalar tare da sakin fursunoni. Ƙasa da awa guda da shiga taron sai muka jiyo ƙarar saukar manya-manyan makamai daga ƙasar ta Isra'ila. Ƙasar Isra'ila a cikin hare-haren ta kashe manyan jami'ai guda biyar na ƙungiyar Hamas tare da jami'i guda na hukumar ƙasar ta Qatar. A cikin waɗannan hare-hare da ta ƙaddamar a yunƙurinta na ganin ta kawo ƙarshen bayan ƙungiyar ta Hamas baki ɗaya. Gazi ya ci gaba da cewa harin ya yi muni matuƙa yayin da ƙasar Isra'ila ta ci gaba da harba rokoki. An harba roka aƙalla guda 12 a cikin ƙasa da minti ɗaya. Ya ce amma cikin hukuncin Allah mun fita a raye. Hamas ta tabbatar da cewa shugabanninta sun fita a raye, wanda wannan al'amari ya harzuka Tarayyar Larabawa, inda suka gabatar da taron gaggawa a babban birnin na Qatar, wato Doha. Sai dai taron nasu ya watsewa tare da cimma wata tartibiyar mafita ba. Hamad ya bayyana cewa shirin Firaminista Benjamin Netanyahu na sauya akalar Gabas ta Tsakiya yana buƙatar babban martani daga ƙasashen Larabawa, kasancewa ƙasar Amurka ba abin yadda bace ba a gurin shiga tsakani. Sai dai Gazi ya ayyana cewa ƙungiyar mayaƙan Hamas ta ƙware matuƙa gurin tattauna ƙudurin yadda za a tsagaita wuta. Gazi a gefe guda ya kuma bayyana barazanar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda ayyana cewa shugaban ƙasar Amurka yana so ya tsoratar da mu tare da nuna alhini akan yadda muke kula da fursunoni. Gazi ya ci gaba da cewa muna kula da fursunoni iyakar iyawanmu, kuma harin da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da cikin dare da rana shine abin da ke jefa rayuwar fursunonin cikin kakanikayi. To amma a cikin wani rahoto wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, ta ayyana cewa a cikin zargin da ake wa ƙasar Isra'ila na ci gaba da kisan kiyashi, ko kuma in ce kisan ƙare dangi, akalla zuwa wannan rana cewar adadin waɗanda suka mutu a yaƙin da Isra'ila ke a yankunan Gaza a cikin watan Oktoba na 2023 sun kai mutum 65,000, yayin da akasari aka tabbatar da cewa mutum 19,000 sun kasance yara ne ƙanana. A ranar Talata da wani binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana yaƙin na Gaza a matsayin kisan ƙare dangi wanda ƙasar Isra'ila ke ci gaba da aiwatarwa, wanda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ciki har da Human Rights Watch suka ƙalubalanci yanayin tare da Amnesty International. A cikin shekarar 2023 da ne kai ƙasar Afirka ta Kudu ta shigar da ƙasar Isra'ila ƙara a Kotun Ƙoli ta Duniya ICJ akan zargin yaƙin take yi a cikin yankunan Gaza a matsayin kisan ƙare dangi, wanda shari'ar har zuwa wannan lokaci tana ci gaba da gudana. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ya ayyana hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kaddamar jiya ta hanyar amfani da atisayen sojojin ƙasa a yankunan Gaza a matsayin wani abu da ya bar asibitoci cike makil da marasa lafiya, inda ya ayyana cewa wajibi ne a kawo ƙarshen yaƙin da ƙasar Isra'ila ke aiwatarwa a yankunan Gaza nan ba da jimawa ba. Daga ƙasar Amurka kuma, a jihar Pennsylvania, wani mutum da ake zargi ɗan bindiga ne ya fito tare da buɗe wuta akan waɗansu jami'an 'yan sanda mutum biyar, inda a take a gurin aka tabbatar da cewa mutum uku sun riga mu gidan gaskiya, yayin da mutum biyu suka raunata. Sai daga baya an zargi ɗan bindigan ya hallaka kansa, yayin da hukumar ɗan sanda na yankin shugaban ya tabbatar da afkuwar al'amarin.